Gurina ta magana ce ta 'yan watanni. Na riga na yi imani da Islamic prediction ɗin can. Na amince, na yarda cewa in Allah ya yarda shekara 40 40 ake baya ba Yahude, kuma shekara 40 ta zo dab da cika. Magana ce ta 'yan watanni. Zaka duk abin za a yi a yi.
Me zai faru nan da 'yan watanni?
Allah kaɗai ya sani. Ta nake dai Ubangiji Allah ya sa mutane su gane masoyansu kuma su gane maƙiyansu. Amma babu yadda za a yi dama tun da Allah ya yi musu baki su Yahudawa, ga irin yanayinsu, kuma ga yadda za su kasance, kuma ga yadda za su wulaƙanta a ƙarshe. Saboda haka ni duk irin wani abubuwa ne, abu ne shure-shure baya hana mutuwa.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga ma a wannan gaba da za mu duba batutuwa biyu. A baya-bayan nan ga takaddamar da ta faru a tsakanin ƙasar Iran da kuma Amerika da Isra'ila, wanda har ta kai ga shi shugaban da yake jagorantar waccan ƙasa ta Iran ya rasa ransa a harin da waɗancan ƙasashe guda biyu suka kai. Duk da dai su ma yanzu haka Iran ɗin suna ta mai da martani dangane da wannan abu ya faru. Shin me Alhaji zai ce, la'akari da dama ka jima kana magana cewa kana ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi irin tuggun da ƙasashen da ba na musulmi ba suke wa ƙasashen musulmi da ma musuluncin gaba ɗaya a faɗin duniya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Ala ayyi halin, kamar nake ta faɗa, kuma ba ni ne na faɗa ba, Allah ne ya faɗa, daga Allah muke, ga Allah za mu koma.
Haka.
Kowa ma sai ya mutu. Ba wanda ya isa ya ce ba zai mutu ba, kowa ya shi, kuma ba wanda ya isa ya zaɓi mutuwar da zai yi, ko irinta, ko lokacinta, ko gurinta. Saboda haka sai mai fatan kawai duk wanda ya mutu a musulunce, Allah ya haɗa mu da shi a gidan rahama.
Amin.
Allah ya ji kan kullum musulmi.
Amin.
Allah ya ji kan dukkanin magabatanmu, ya haɗa mu da su a gidan rahama.
Amin ya rabbi.
Ala ayi halin, duk wannan ba wani abu ne sabo ba, abu ne tun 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 tuni har annaba ma an kashe. Kuma Fir'auna duk allancinsa da yake tanƙaho da shi ne Allah ma ya mutu. Allah yana masa ba shi ne Allah ba, Allah shi ne Allah. Saboda haka ni magana ce a gurina ta magana ce ta 'yan watanni. Na riga na yi imani da Islamic prediction ɗin can. Na amince, na yarda cewa in Allah ya yarda shekara 40 40 ake baya ba Yahude, kuma shekara 40 ta zo dab da cika. Magana ce ta 'yan watanni. Haka duk abin za a yi a yi.
Me zai faru nan da 'yan watanni?
Allah kaɗai ya sani. Ai la ya'lamul gaibi illa Allah, ba wanda ya san gaibi sai Allah. A jiya an san wannan zai faru?
A'a.
Ai magana ce duk wani yi maka karambani ce zai ce kaza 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 kaza, yaudarar kansa ike, bai san Allah ba ne. Amma Allah shi kaɗai ya san gaibu. Sai wanda Allah ya ga dama ya sanar a lokacin da yake so ya sanar da shi. Saboda haka magana ce na cewa ni duk irin waɗannan abubuwa fata nake dai Ubangiji Allah ya sa mutane su gane masoyansu kuma su gane maƙiyansu, kuma su gane matakan da ya kamata su ɗauka na irin zama da kowane irin masoyi da irin yadda za su yi zama da kowane irin maƙiyi. Amma babu yadda za a yi dama tun da Allah ya yi musu baki su Yahudawa, ga irin yanayinsu, kuma ga yadda za su kasance, kuma ga yadda za su wulaƙanta a ƙarshe. Saboda haka ni duk irin wani abubuwa ne, abu ne shure-shure baya hana mutuwa. Kuma musamman ma shi wannan da yake shekaru kusan 90 a duniya.
Shi Netanyahu ko?
Shi wanda ya mutu wa Ayatollah.
Ayatollah.
Ka gane ko? Kuma a cikin garinsu akwai Ayatollah, Ayatollah, Allah kaɗai san adadinsu. Kuma kamar na sha faɗa maka, su bayan Allah na ƙwarai ba su da iyaka, kuma Allah shi kaɗai ya san bawansa na ƙwarai. Kuma duk abin da yake akwai a ce za a yi maka kisa na wulakanci, to kuma Allah shi san abin da yake nufi da kai da kuma abin da ya tanadar wa wanda yi maka wannan na daga azaba. Saboda haka magana ce na fatan mu Allah ya sa ya mutu a musulunce, Allah ya sa kuma shahada yi a musuluncen. Saboda haka idan muka ɗauki irin wannan abun da yake faruwa, sai mu gane darasin cewa ba magana ce na cewa ko ma wani irin gurɓata suke yi da shi na addini ba. Su Yahuda suna ɗaukar kowa da yake da abun musulunci ne musulmi kurum. Saboda haka su ƙiyayyarsu shine Allah, musuluncin Allah, musulmi bayan Allah na ƙwarai.
To su kuma, shi kuma Allah shine sarkin na baka rata. Ya ba su rata duk abin da za su yi, kamar ne ya ƙyale shi dan ya ba shi tsawon rai, ya ce duk abin da zai yi kuma duka gaba ka zo ka ga yadda zan maka ni kuma. To kuma waye wani kuma wani ba Yahude? Saboda haka duk wani abu za a yi, duk shaidancin da ba Yahude zai yi, ba zai yi shaidan din ba kuma. Kuma shaidan shine zai yi tsawon ran da yake sai duk a ƙarshe kuma ya gaba kuma ya kawo ran nasa. Kuma a yi masa abin da baya tsammanin za a yi masa, wani inda a ce ba dan Allah ya riga ya tsara hakan ba, da ba zai so shi kansa ya zama shaidan din ba. Saboda haka ni wannan abubuwa ne wanda yake ni fata na nake dai kawai Ubangiji Allah ya shirye mu shirin musulunci, Allah ya ba mu ikon gyara abubuwan da suka ɓaci, Allah ya ba mu ikon gyara komai da komai a musulunci, Allah ya ɗora mu akan dukkan maƙiyan Allah, maƙiyan bayan Allah na ƙwarai, Allah ya ƙwato wa kowannen mu haƙƙinsa daga hannun dukkan wani azzalimi, ɓarawo, fajiri, ɗan ƙungiyar asiri, ɗan koken, ɗan kowane irin laifi da kowane irin saɓo da irin duk abin da shi akwai na zalunta bayan Allah.
Allahumma amin. Alhaji, mun gode.